Yau za mu tattauna ne akan wani hali daga cikin halaye, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, shine rowa da kuma kyauta, ko kuma kyauta da rowa. Masu nazari da masu bincike akan halayyar ɗan adam suna tattaunawa akan cewa shin rowa hali ne da ake halittar mutum a kansa? Shin kyauta hali ne da ake halittar mutum a kansa? Ko kuwa daga baya mutum yake koyan rowa ya zama marowaci, ya koyi kyauta kuma ya zama mai kyauta? Wannan tattaunawa ce tsakanin masana cewa halitta ce rowa ko ba halitta ba ce. Shin mutum zai iya koyan kyauta da ba shi da ita ya zama mai kyauta? Ko kuma marowaci ne ya dawo ba shi da rowa? Ko da mai rowa ne ya dawo kuma yana rowa? Ko a'a, kawai Allah ne ke halittar mutane, wasu da halin rowa, wasu da halin kyauta. To wannan shine abin da za mu tattauna, mu ji yaya ɗabi'ar rowa take kuma yaya ɗabi'ar kyauta take, kuma ya za mutum in marowaci ne ya dawo mai kyauta, kuma ya za mutum in mai kyauta ne ya ci gaba da yin kyautarsa. Kuma masana suna cewa rashin kyauta baya riƙe arziki, kamar da yin kyauta kuma baya kawo talauci. Ma'ana ka riƙe kuɗi ba yana nufin ko ba za ka tsiyace ba, kamar da kuma in kana bayarwa ba yana nufin kuma ba za ka yi arziki ba. Ana faɗar wannan ne domin a ƙarfafa wa masu bayarwa, masu alheri, masu kyauta, masu kirki, masu taimakawa, a sa musu ƙarfin gwiwa cewa bayarwar da suke da kyautar da suke da alherin da suke ba fa zai jawo musu tsiya ba. Kamar yadda kuma masu rowa, masu hannun jarirai, masu ƙanƙamo, masu hannun 'yan dambe, waɗanda ba su da kyauta, ba su da alheri, ba sa son taimakawa na ƙasa da su, ba sa son tallafawa da dukkan ma'anar tallafawa, ba sa son yin kyauta da dukkan ma'anar kyauta, ba sa son yin alheri da dukkan ma'anar alheri, to su shina rashin yin alherinsu da rashin taimakawa na ƙasa da abin da Allah ya hore musu na arziki ko na wadata ko na ilimi, to wannan ba zai sa kuma su yi arziki don ba su alheri ba. Kamar yadda kuma ba za su tsiyace ba don suna taimakawa, domin wanda yake taimakawa wani Allah zai taimake shi, wanda yake tallafawa wani Allah zai tallafa masa, wanda ya shiga al'amarin wani shi ma Allah zai shiga al'amarinsa, wanda ya wato yaye damuwar wani shi ma Allah zai yaye damuwarsa, wanda ya shiga al'amarin wani Allah zai shiga al'amarinsa. Addinin Musulunci ya zaburar, ya kwaɗaitar da cewa lallai mutane su dinga yin kyauta, suna yin alheri da dukkan ni'imar da Allah ya musu. Ka ai kyauta mu ɗauka yin kyauta yana nufin sai yin kyauta da kuɗi. A'a, ya dangana ga abin da mutum ya mallaka da shi. Wani yana kyauta da lokacinsa, ya baka lokacinsa kyauta ya saurare ka, ya kuma baka lokacinsa kyauta ya shiga lamarinka, ya baka lokacinsa kyauta ya yaye damuwarka. Saboda haka wani yana da kyautar lokaci. Wani kuma yana da kyauta ta ilimi. Allah ya bashi ilimi, zai bayar da kyautar ilimin, zai kuma ga ya cewa ya tallafa mutane da wannan ilimi da Allah ya bashi. Saboda haka ba shi da rowar ilimi. Wani ba shi da rowar lokaci, ba shi da rowar murmushi. Dan murmushin nan ma dai zai baka kyautar murmushi, aƙalla in kun haɗu zai saka maka fuska, zai maka dariya, zai maka murmushi, zai maka fara'a, zai lale da kai. Har abin nan suna cewa, Hausawa suna cewa wato shimfiɗar fuska ta shi ta fi shimfiɗar tabarma. Wato ka je guri a ɗaura fuska, a ɓata rai, a sha kunu, to sai ya fi maka ciwo fiye da a ce wato an shimfiɗa maka tabarma ko da ta gwal ce. Don za ka ga cewa rashin karɓarka ko rashin sakan maka fuska ko kuma rashin girmama ka ko rashin marhaban da lale da zuwanka sai ya fi maka ciwo fiye da a ce ba a yi maka wani abin alheri ba. Saboda haka za mu kalli wannan siffofi guda biyu, mu ga yadda Musulunci ya kalle su da kuma yadda masana halayyar ɗan adam suke ba da shawara akan yadda za a ci gaba da maintaining ɗin siffofi masu kyau da kuma nisantar su. A kyauta ana kasa mai kyauta Ko yin kyauta zuwa kashi uku, kamar yadda na gaya muku cewa wasu na cewa ita kyauta halitta ce, wato shi mai kyauta tun asali haka Allah ya halicce shi ya bayar. Kamar yadda wasu ma suke ganin ita ma rowa ɗabi'a ce, halitta ce. In aka halicci mutum marowaci, ƙanƙamo, mai hannun jarirai, mai hannun 'yan dambe, mai ƙanƙamo, to ita ma halitta ce. Wani tun yana yaro zaka ga cewa yana da bala'in rowa, wani kuma tun yana yaro zaka ga yana da wato naci ko yana da yawan alheri da yawan kyauta. Da haka wasu ke mayar da ɗabi'ar kyauta da ɗabi'ar rowa zuwa ga halitta, cewa daga halittar mutum ko daga yarintarsa ko daga ƙuruciyarsa ake gane wannan marowaci ne, kuma daga nan ake gane wannan mai kyauta ne ko mai alheri ne ko mai taimakawa ne. Wasu kuma suka ce a'a, koya ake yi, ma'ana ɗabi'ar kyauta da ɗabi'ar rowa kowanne ana koyan su. Mutum zai iya zama da ba mai kyauta ba ne ya koyi kyauta ya zamo mai kyauta, kamar yadda kuma mutum zai iya zama da ba mai alheri ba ne kuma ya dawo yana yin alheri. Ko kuma mutum zai iya zama mai kyauta amma yau da gobe sai ta sa kawai ya daina kyauta, sai ka ji an ce wani fa yana da kyauta amma ko kai masa ya ma daina kyautar. Ko kuma a ce kai da wani bala'in rowa gare shi amma yanzu ya dawo kuma mai yin kyauta. Ma'ana halaye suna iya canzawa daga kyauta su koma rowa, ko kuma daga rowa su koma kyauta, ko kuma kyautar ta ƙaru ko rowar ta ƙaru. Wani ma za mu ji kashe-kashen rowa, wani ma kansa yake wa rowar. Ma'ana rowar ta kai hatta kansa ma baya amfana da arziki da wadata da Allah ya masa. Malamin da bai yi aiki da iliminsa ba, ai yayi wa kansa rowar ilimin. Kamar yadda mai kuɗin da bai ci da kansa, ya sha da kansa, ya tufatar da kansa, ya kyautata wa kansa ba, yawa kansa, wani ta kai bala'in rowar da yake wa kansa, ko bayi da lafiya baya iya siyan magani, in yana jin yunwa baya iya siyan abinci, in ya gaji baya iya hutawa, in ya mutsu baya iya shiga ban ɗaki, saboda wani abu ya ɗauke masa lokaci hatta na bacci, wani abun ya ɗauke masa lokaci hatta na ibada, wani abun ya ɗauke masa lokaci hatta na iyalansa. Iyalansa ma yana musu rowan lokaci. In bala'in kuɗi, son kuɗi, tara kuɗi, neman kuɗi, kacaniya da hada-hada da kai komo da zirga-zirga na neman arziki, wani sai ya sa ma hatta shi kansa kuɗin suna cutar da shi. To irin wannan arzikin ne za ga to ya amfani arzikin da bai baka dama kana yin abu shida ba. Duk arzikin da ba zai baka dama kai ba lokacin da kake arzikin ya hana ka ko ka allura sannan zaka iya bacci, saboda in ka ce zaka zauna kai bacci, kwakwalwarka, tunanin da kake da lissafin da kake da kai koman da kake yi da abubuwan da suke faɗo maka a rai sai su kore baccin. To kaga arzikin da zai hana ka bacci matsala ne. Sannan na biyu, arzikin da zai hana ka ka huta, a ce baka da ranar hutu, baka da Alhamis, baka da Juma'a, baka da Asabar, baka da Lahadi, ko da yaushe shiga shige da ficen business, shiga kuɗi, fitar kuɗi, sababbi, tsofaffi, wane ne wane ne, kullum magana ka kenan, har ka kasa lokacin hutu. Likita yana baka shawara, Alaji ko malam ko shehi ko excellency ko Royal Highness ko chairman, a dinga hutawa. Ta kai hutun ma ya gagara. To kuɗin da ya hana ka bacci ya hana ka hutu. Sannan na uku, ya hana ka cin abinci. Ba za ka iya samun lokaci ka ci abinci, abincin ya kwanta maka a nutsa ba. Sai ka ga a gurguje wani zai ci abinci a gurguje, a tsaitsaye, yana loma ɗaya yana business ɗin minti 5, kafin ya kai loma ta biyu wancan abincin ya huce. Saboda haka sai ka gama wata magana za a gama sai ya shura abincin. Ma'ana abincin da ya hana ka ko neman kuɗin da ya hana ka bacci, ya hana ka hutu, ya hana ka cin abinci. Sannan na uku ya hana ka, na huɗu ya haɗa ka lokacin iyalanka. Kana da mata ko kana da 'ya'ya, amma ba za su iya zaunawa da ubansu su hira ta minti 10 ba, sai ka ɗau waya ka buga ka je haka business take. Ma'ana ya cinye maka lokacin iyalai. Sannan kuma na biyar, ya cinye maka lokacin ibada. Sallan nan da za ka yi raka'a huɗu a zahar, raka'a huɗu la'asar, raka'a uku magariba, raka'a huɗu isha, raka'a biyu asuba a nitse, kuma ka gama kai tasbihi bayan sallah, kai azkarus sabahi wal masa. Lokacin azkar din shi ma za a iya kulla wani business a ciki. Da haka minti 10 da zaka ba kai zikirin safe, da minti 10 da zaka ba kai zikirin wato yamma, da zikirin rayuwa, da karatun Qur'ani, da tasbihi, shi ma kansa wato abin nan ya cinye, wato neman kuɗin ya cinye. To sannan kuma na shida, wato hatta kai wannan neman kuɗin ya sa maka ciwo da ka kasa zuwa asibiti likita ya duba ka, Ko ka kasa shan magani saboda kana ga kwanciya a asibitin ma zai iya kawo cikas akan harkar business, ko zuwa asibitin ma zai iya sa wato in kana kwanciya a asibitin ko ka je duba ka, wata harka ta iya wucewa ba tare da ka sani ba. To abu shidan nan, mutuƙar kuɗi ko hada-hadan neman ilimi ko hada-hadar kuɗi ko hada-hadar siyasa ko hada-hadar shige da fice, duka waɗannan in ka bari abin da kake yi ya hana ka abu shidan nan, to tsakani da Allah wannan abin ya zama azaba a gare ka, ba arziki ba ne. Za ka dama kuɗi ko naka ko na waninka. Haka wannan shine ma'anar wato abin da ake kira moriya ko cin moriya arziki. Haka malamai, za mu fara da ita kanta kyauta. Malamai sun ce ita kyauta, kamar yadda na faɗa, malaman halaye suna cewa ɗabi'a ce ko halitta ce ko kuma ana iya koyanta. Kamar yadda rowa ita ma akwai ta ɗabi'a, akwai ta halitta, akwai kuma wacce ake iya koyo. Wani irin yanayi zai iya sa ka mutane su fusata ka ko su ɓata maka rai ko su yi maka wani abin da ka daina komai, ka daina ba kowa komai, ka daina taimakawa kowa, ka daina kowa alheri, ka daina ba kowa lokaci, ka daina sauraron kowa, saboda da kana yi amma ka daina. Kaga mutum ya koyi rowan lokaci, rowar kuɗi, rowar alfarma, rowar kaza, saboda wataƙila ya haɗu da wasu mutane da suka ɓata masa rai ko suka yi ba daidai ba, wanda za mu ji abubuwan da ake kyauta da su da abubuwan da ake rowa da su. Da hakan an ce rowa da kyauta ba ana nufin lalle sai kuɗi ba. Kada mutum ya dinga ganin kamar da masu kuɗi ake magana. Kai ma kanka talakan kana da rowa da kake yi. A kai kuma kai ma mai mulki akwai taka rowa, kai ma malam akwai taka rowar. Mutum da ba zai ba mutane lokaci a amsa musu fatawa, ya ba su lokaci ya karantar da su ba, shi ma marowaci ne, ya yi rowar ilimi. Kana da ilimi ka ƙi ka karantar da wanda bai sani ba. Kawa kanka rowar ka je ka koyar, ka yi wa kanka rowar ka je ka koya. Mutumin da baya koyo baya koyawa, ya yi wa kansa rowa. Ya yi wa kansa rowar ya koyo, kuma ya yi wa kansa rowar ya koyar. Sannan ya yi wa kansa rowar ya yi aiki da abin. Domin wannan shine rowar malami. Malamin da baya koyan ilimi, to ya yi wa kansa rowa. Malamin da baya koyar da ilimi ya wa kansa rowa. Malamin da baya aiki da ilimi ya wa kansa rowa, kuma ya cutar da kansa. Da zai zama amfanin ilimin dama ai shi shigarwa ne, ilimi shigarwa ne, so aiki kuma shine fitarwa. Kamar wato shigarwa da fitarwa ne. In kai ilimi ka shigar, to in kuma kai aiki da shi ka fitar. To kaga ya kamata a ce ana shigarwa ana wato fitarwa. To sannan ɗabi'ar kyauta na mutane, ita kanta ɗabi'ar kyautar ta kasu kashi-kashi, amma malamai suna kasa ta kashi huɗu ɗabi'ar kyauta. Wani kyautar farko shine ka fara yi wa kanka. Idan Allah ya maka arziki ko ya maka wadata ko ya baka dama ko ya baka iko ko ya baka muƙami ko ya baka hikima ko dabara, wannan abin ya fara amfana ka kai mai abin tukunna. So idan muka ɗauki kuɗi a matsayin misali, kana da kuɗi bai kamata ka ƙi cin abinci mai kyau ba, ka sha ruwa mai kyau, ka kwanta a guri mai kyau, ka yi sutura mai kyau, ka ba kanka magani, ka hau mota mai kyau. Duk wannan alama ce ta godiya ga Allah. Ba wanda ya ce maka kana da arziki ka matsa kanka, kamar yadda ba a ce ka yi almubazziranci ba ko ba a ce ka yi wa kanka ƙwauro ba. Almubazziranci kuma alfahari a ce za a yi masan tangaran, ringin mota na tangaran, komai sai an yi tangaran tangaran. Yanzu wanda aka ce ma a duniya saboda tsaba arzikin ya yi komai na tangaran, komai a jirgin sama da aka shafa masa tangaran, mota sai da aka shafa masa gwal, komai na gwal. To ƙarshe kuma ya zo ya mutu, kuma aka ɗauke shi aka sa shi a ramin ƙasa. Ana nuna ga gwalagwalan da ya bari a duniya kuma ga inda ya koma. Saboda kaga ashe kenan ba ana nufin in an ce ka kai gwal ana nufin cewa wato kai alfahari, kai almubazziranci, ka nuna isa da takama, sai ka yi abin da zai nuna kai kaɗai ne mai arziki ko ka fi kowa arziki. Komai ka tashi siya sai ka siya na can ƙarshe wanda babu irinsa, ka zama one in town a motarka, one in town a gidanka, one in town a agogonka, one in town zobanka, in ma ka game shi sai ka siyar. Ka ce ashe mu biyu ne, na fi son in zama la sharika li, ni kaɗai ne bani da abokin tarayya da irin wannan zoben, da irin wannan gidan, da irin wannan motar, da irin wannan tufafin. Komai naka in ka sa ko kai, to ko za a samu mai irinsa sai an bincika. To kai burinka kenan, ba wai burinka ma tsada abin ko a'a, ka zama kai kaɗai kake da wannan abin, yadda kowa zai ce ai ba irin wannan mota a garin sai tasa, ba irin wannan gida, ba irin wannan shigar tasa, duk garin na ba wanda ya sai ya yi ta. To wannan ya wuce kuma gona da iri, ya zama ba a daidaita gona da iri ba, an wuce gona da iri. Kamar yadda ba a so a kasa gona da iri, ko ba a son a wuce gona da iri. A daidaita ko gona da iri shine daidai a musulunci. Kun ga wannan Ka wadata kanka in Allah ya wadata ka. Iza ataka Allahu malan falyura atharu ni'matillahi alayka wa karamatihi. Idan Allah ya baka arziki, ya baka wadata, ya arzuta ka, to a ga gurbi da tasiri da amfanin wannan ni'ima ɗin a jikinka. Ma'ana a ga kai ma ka amfana da ni'imar kafin kowa ya wato amfana da ita. Sannan na biyu, ka yi wa iyayenka kyauta. Ka wadata kanka, ka wadata iyayenka. Kada ka bari iyayenka, kana da arziki, kana da wadata, ka bar su cikin shajaran majaran. Iyayenka su ci arziki, su suka haife ka, Allah ya halicce ka, su suka haife ka. Saboda haka bayan haƙƙin Allah da manzansa, ba wanda yake da haƙƙi a kanka irin iyaye. Don haka kada ka bar iyayenka cikin halin ƙaƙanikayi. Ka wadata su, ka yi musu gida mai kyau, ka yi musu tufa. Kar ka ce tsofaffi ne, a'a, ai tsofaffin ana son a gansu da daraja, darajar ta ɗansu ce ai. Ka musu kaya mai kyau, ka ɗauka musu masu hidima, su ci arzikin ɗansu, su ci arzikin wahalar da suka yi, su ci more abin da suka yi. A kyautata musu, a kyautata wa ma wanda yake da alaƙa da su, irin dangin baba da dangin baba da ƴan uwa da abokan arziki, duk a kyautata musu da wannan arzikin da Allah ya baka, da ka iyayenka su ci arzikinka, shi ma alama ce ta arziki. Sannan na uku, matanka da ƴaƴanka. Kada ka zo waje kana ta kyauta ana ta murna, kuma ka shiga gida kuma ka ɗaure fuska. Ka bar iyalanka cikin ƙunci, ka bar iyalanka cikin wahala, ka bar iyayenka cikin iyalanka, ‘ya'yanka da matanka nake nufi. Kai musu rowar gurin kwana mai kyau, kai musu rowar abinci, kai musu rowar ilimi, kai musu rowar asibiti gashi mai kyau ana zuwa, irinka suna zuwa su kai ‘ya'yansu da matansu, kai kuma ka ce ai kai sai dai ka basa inda ba likita ba magani ga wulakanci, kuma kana da damar da zaka kai su inda zaka fitar da su daga takaici. To wannan ba a yarda da wannan ba. Arziki an fi so ‘ya'yanka su amfana, matanka su amfana, ba tare da almubazziranci ba. Dan wasu kuma zai kaga suna so a yi almubazziranci, komai sai su ce sai an yi na ƙarshe. To wannan kuma alfahari ne wanda Allah baya son sa. Sannan ‘yan uwanka da danginka da abokanka da kuka taso, waɗanda kai Allah ya ware a cikinsu ya musu arziki, ba don ka fi su ba zafin nema ba, ba don ka fi su komai ba, wani arzikin da Allah ya maka, su ma suna da rabo, suna da haƙƙi, ka ɗan ba su abin da ya sawwaƙa. Yawwa, ka kyautata musu abin da ya sawwaƙa, ko kai musu alfarma abin da ya sawwaƙa, ko ka ilmantar da su, in ilimi gare ka ka ilmantar da su, in kuɗi gare ka ka taimaka musu, in hanya gare ka kai musu hanya su je su samu aiki su yi. Duk abin da kake da shi na dama, su ma su amfana da wannan damar taka, tunda sun san ka kuma tare kuka taso da su, kuma akwai wannan. Sannan addininka shine na biyar. Addininka da al'ummanka tana da nauyi a kanka. Ka jawo al'ummanka wani amfani, ka ɗebi 'ya'yan talakawa ka kai su su yi makaratu, ka koya musu sana'a da aikin yi, jama'a su alfahari. Ana buƙatar asibiti, kana da halin yi, ka yi. Inda ake buƙatar makaranta ka yi, inda ake buƙatar rijiya ka yi, inda ake buƙatar santa na koyar da sana'o'i, Allah ya maka arziki, ya maka wadata, ko ya maka alfarma, ko ya baka dama, ka jawo abin yankin ku mutane su amfana. Ba ruwanka da me za su ce, kai dai kai alheri, kakka jira return. Kai alheri, kakka jira me zai biyo baya. Ka shuka alheri kawai, kai shiru, ka bar shi, shi alherin ya san abin da zai shuko maka. Kada ka ce ina taya mutane alheri ba sa gani, ko ina ta kyautata mutane suna muna namun. Kai dai kai ta alherin, za ka ga ranar alherin nan, kuma za ka ga ranar kafewarka da tsayawarka da kuma tsayawarka akan abin da ya shafi alheri. Saboda haka kun ga ashe wannan su ne hanyoyi guda biyar da mutum zai amfana da wadatar da Allah ya masa, ko da arzikin da Allah ya masa, ko da kujerar da Allah ya bashi, ko da kakin da Allah ya bashi, ko da mukamin da Allah ya bashi na siyasa, ko na sarauta, ko na ilimi, ko na malanta, ko na wajen aiki, ko na alfarma, ko na matsayi. Duk matsayin da kake da shi, na kusa da kai sa amfana da shi. Allah kai ka wata kujera, to 'yan yankin ku da 'yan ɓangaren ku su su fara amfana, don ka gama komai ka yi ritaya, cikin su zaka koma. To abin kunya ne kuwa ka zama wani babba a ƙasa ana nuna ka da ɗan yatsa, ka dawo yankin ku kuma yankin ku suna cikin bala'i, suna cikin musifa. Kai ka je kuma nan zaka zauna, kuma ka ba su cikin talauci, cikin wahala, cikin kunci, cikin damuwa. Kuma ka samu damar da zaka kyautata wa yankinka, ka kyautata al'ummanka, ka kyautata ɓangarenka, ka kwashe 'ya'yan talakawansu ka je ka nema musu aikin yi da karatu da ilimi, yadda zaka dawo su tare ka da girmamawa. Ka riga ka assasa su, ka kafa su, ka musu gata, ka musu alheri. Shi sa wani daga cikin wato gwamnoni nake yaba masa.
Bayan ya yi aiki a jiharsa gaba ɗaya, kuma ya je garinsu ya gyara ƙauyensu, ya gyara garinsu, ya mai da garin nasu, ya mai da ƙauyen nasu ya zama birni daga cikin birane. Wanda wannan kuma ni kaina na taɓa zuwa na tarar da shi a ƙauyen cikin al'umman, an karɓe shi hannu biyu saboda ya yi gwamna, sun san ɗansu ya yi gwamna, kuma ya samu matsayi, wato sun san matsayin, sun amfana da matsayin. Ya samu mukami, sun amfana da mukamin. Bayan ya yi wa jiharsa aiki, kuma ya ware yankin da ya fito inda aka haife shi, mahaifarsa, ya je ya sake gyara ta, ya mai da ita birni daga cikin wato birane masu daraja. Kaga wannan haka ake so. Wannan sun san ɗansu ya yi mulki, sun san ɗansu ya yi shugaban ƙasa, ya yi gwamna ko ya yi shugaban ƙasa ko ya riƙe wata babbar kujera, kuma su ma sun amfana da wannan. To haka ake so mutum ya yi wa kansa, ya yi wa iyalansa, ya yi wa al'ummansa, ya yi wa addininsa, ya yi wa yankinsa, ya yi wa kuma al'umma baki ɗaya. Saboda haka priority ake dubawa, menene na farko, menene ke bin sa da sauransu, har zuwa kan al'umma baki ɗaya da kuma ƙasa ma baki ɗaya. In ka samu dama, kowa ma ka iya amfana da kai. Khairun nas man yanfa'un nas. To haka nan aka sai maka dawo ɓangaren ita ma rowa, za mu ga ita ma kashi haka ne. Kuma an ce kyauta ba ana nufin abin da Bahaushe yake faɗa kyautar shiga ɗaka ka rushe da kuka. Ita kyauta hawa uku ce, akwai wanda ake kiransa sakhiyu, akwai jud, akwai sakha, akwai kuma ithar. Aljudu, ka ba mutum, misali muƙaddara kana da ₦10,000, to judu shine ka ba da 2,000, ka ba da 20% ko 30% shine kamar judu. Sakha kuma ka ba mutum kamar kaso 50 cikin 100, ka ba shi 5,000, ka riƙe 5,000, shine kamar sakha. Shi kuma isar, ka duba buƙatarsa, ka duba taka, sai ka ga kana da 10,000, shi kuma yana da buƙata ta 6,000 ko 7,000, to ka ɗauki bakwan ka bashi, kai ka riƙe uku, ka fifita buƙatarsa akan taka, shi ake kira wato ithar. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kowa da matsayinsa. Kada ka ga wani ya zama sahiyu ka ce sai ka yi koyi da shi. In imanin ka bai kai ka ba da rabi ba, to ka ba da abin da ya sawwaka. Kai kuma mutum ya baka abin da ya sawwaka, kaka ce bai baka rabi ba, don wataƙila iya imanin da ya isa kenan, in ya wuce haka sai yayi Allah ya isa. Yawwa, akwai wanda sai kyauta ya baka kuma ka tafi ya ce Allah ya isa, saboda ka sa shi yayi abin da ya wuce imanin. Saboda haka ko kwabo ka ga mutum ya baka, to kai ta godiya. Wataƙila baka san yadda ya ƙwaƙulo da kyar zuciyarsa ta yadda tafi da wannan kwabo. Saboda haka in ka zo kana sa mutum, mutum zai baka 50,000, sai baka 1,000, kakkare na kai ta godiya, saboda ta iya yi wa iya imaninsa kenan cewa wannan 1,000 ma da ya fitar, shi ba shi gani yake yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari. Saboda haka ka karɓa, kai kuma kai godiya, ka karanta abin, iya imaninsa kenan, ko iya abin da zai iya kenan, ko kuma iya bukatunsa kenan, ko kuma iya damar da yake da ita kenan. To kai da za a ba, ina maganar renuwa, tunda dai an baka. Wani kuma zai iya nuna maka yana da 50 ɗin, kuma ya ɗauki 20 ya baka. To kada ka je wancan ya baka 20, wancan ya baka 1,000, ka rena. Ka san abin da ke faruwa? Ta iya wanda ya baka 1,000 nan ita kaɗai yake da ita, da haka ya baka 100% ne na abin da ya mallaka. Wanda kuma ya baka 20,000 ɗin nan miliyan gare shi. To da haka in ka duba percentage ɗin abin da kowa ya baka, wannan yana da 2,000, ya baka 1,000, to kaga ya baka rabin abin da ya mallaka ne. Ko dubu ɗayansa kenan ya ɗauka ya baka, ya baka abin da ya mallaka. To in an duba tagwaninta, za a ga wanda ya baka abin da ya mallaka gaba ɗaya, ko ya raba abin da ya mallaka kashi biyu ya baka rabi, ya ɗau rabi, to wannan ya fi gwaninta ta ɓangaren bayarwa. Wancan kuma ya fi gwaninta ta ɓangaren yawan abin da ya baka, amma an duba shi kuma abin da ya mallaka. Ai akwai wanda zai baka 1,000 kai ta godiya, akwai wanda zai baka 100,000 ma ka ji haushi, saboda kana ƙaddara girman abin da kowa yake da shi. Yanzu ana sa mutum cikin lamba 1 ko 2 ko 3 ko 4 ko 5 ko 6 ko zuwa 10 na masu kuɗin duniya, sai ka ji a matsayinka sai baka 100,000, ai ji za ka yi wataƙila ma ka watsa masa. Kowa ma ka faɗa ka ce dubu dubu, yanzu shi ɗin ya baka. Amma akwai wanda zai baka 10,000, ka faɗa ce a kai dubu har goma, saboda an duba matsayinsa an ga goman da ya bayar mai yawa ce. Shi kuma wancan an duba matsayinsa an ga ɗarin da ya bayar kaɗan ce. Saboda haka kuɗi da kyauta da alheri da matsayi da sauransu da ana ƙaddara su ne da mai bayarwa da kuma matsayin wanda aka ba. Akwai wanda ma ba zai iya ɗaukan kuɗi ya baka ba saboda kafi ƙarfin ma ya baka kuɗi, gani yake sai dai ya maka wata alfarma ko ya maka wani alheri, so da zai ga in ya ɗauki tsabar kuɗi ya baka ma ya wulaƙanta ka, don kafi ƙarfin haka.
Saboda kowa da matsayinsa da kuma abin nan suke. Kun ga ashe kenan rowa da kyauta abu ne da za a iya ƙaddara shi ta fuskoki da dama, ta kuma hanyoyi da dama. Da haka malamai sun yi ta'arifin wato rowa cewa man'u ma yuɗulabu mimma yuqtana, wato hana abin da ake nema daga abin da ake tattalawa ko ake wadata. In ji malamai a cikin Fatahil Bari na Ibn Hajar Asqalani, an ce ya fassara meye bukhulu, shine ya ce man'u ma yuɗulabu mimma yuqtana, wato hana abin da ake nema na abin da ake tattalawa, ko meye ake tattala shi, ka hana abin da aka nema wanda kuma bayar da shi ba zai cuce ka ba. Wa sharruhu ma kana ɗalibuhu mustahiqqan, ya ce mafi sharrin rowa kuma ka hana wanda ya cancanci abu, kamar ka hana babanka, ko ka hana babarka, ko ka hana matarka, ko ka hana ‘'ya'yanka, ko ka hana kanka. To wannan shine mafi sharrin rowa, dan su waɗannan suna da haƙƙin a ba su. Kenan a fi mai munin rowa shine wanda ya hana ciyar da kansa, wanda ya ƙi shayar da kansa, wanda ya ƙi tufatar da kansa, wanda ya ƙi hutar da kansa, wanda ya ƙi yi wa kansa magani. Yana da hali, aka ce Alhaji sai an kashe 100,000 a asibiti. 100,000 a ba mutu mana. Ya kashe wa kansa 100,000 ne magani, sai ga ƙara ya mutu. Yana ga ta yi yawa, likita ya ce wannan likitocin sun fiye rubuto harka kuɗi, kai ku ƙyale su kawai, ya ci gaba da zama da ciwonsa saboda ba iya ceto kansa da kuɗinsa, saboda kuɗin ajiya ne, sai ka mutu a tafa caka, a yanka shanu huɗu a yi jana'izar ka da su. Sai a zo ana ta cin ana ina Allah ya ji kansa suna amin, ana cewa haƙuri sai ma'aiki. Ya ce kuma wato wala siyama in kana min gairi malil mas'uli, ice musamman ma idan abin ya kasance ba daga dukiyar shi wanda aka tambaya ɗin ba ne. Wannan shi ne abin da Fatahil Bari ya kawo. Sannan akwai abin da ake kira shuhu, shine ƙazamiyar rowa wanda ake kiranta zumbuli kakan marowata. Shine suka ce albukhlu ma hirsin, shine hanauman nau. Hanauman nau shine shuhu. Shi hanauman nau, Bahaushe yayi Hausa da ya ce hanauman nau. Me ma'anan hanau mannau? Ya ƙi ba da nasa yana son na wani. Ya ƙi ba da nasa yana son kuma na wani. Yana tsananin son na wani kuma yana tsananin son nasa. Kenan ba zai ba da nasa ba kuma yana harin na wani. To wannan shine hanau mannau. Wanda an ce wani mutum saboda bala'in rowarsa ya kama karansa ya ɗaure masa baki wa dan ya kai ya haushi, wato baƙo ya ji ya zo ya ci masa abinci. To kaga wannan Laraba suna kafa hujja da shi cewa mugun marowaci ne. To da haka shine ma'anan shuhu al-bukhlu ma'a hirs. Shi al-bukhlu ash-shuhu ana kiransa bukhlu bi ada'il huquq. Rowa ta rashin ba da haƙƙin da ke kanka. Ka bar matanka cikin wahala alhalin kana da wadata. Ka bar 'ya'yanka cikin wahala ba ilimi, ba za ka kai su makaranta mai kyau ka kashe musu kuɗi ba, ko ubansu yana da kuɗi amma ka bar su cikin talaucin ilimi, ka bar su cikin talaucin hali mai kyau, baka haɗa su da ƙwararru su gogar da su ba, kana ta tara kuɗi kana ajiye musu. To yadda ka bar su jahilai wajen rayuwa, to haka nan kuɗin da ka tara a jahilce za su kashe su, facaka za su yi da su, saboda baka ba su ilimi ka gogar da su ba. Kuma an ce da ka bar wa ɗanka biliyan, ƙara ka kashe masa 2 biliyan ya zama mutumin kirki. In ya zama mutumin kirki, ƙyale shi ko ba ko kwabo, kirkinsa kaɗai zai zame masa jari. Amma 'ya'yanka duk ka ba su sun lalace, ka gane, ka sa musu duniya zalla, ba sa ba koya musu ilimin addini da tarbiyya da ɗabi'u na gari da halaye ba, ka nuna musu gata, ka nuna musu shagwaba, sun zo kuma sun girma ba wani na kirki. Ka tara dukiya ka ba musu, sun gama facaka da ita, sun je sun yi abin da bai kamata ba, alhaki na kanka. Sannan su kuma ba su yi abin arzikin da za a ce Allah ji kan babanku ba. Wal hissu ala ma laysa lahu, sannan kuma yana kwaɗayin abin da ba nasa ba. Awul ifratu fil hirsi ala shay, ko kuma zarmewan tsananin son wani abu, muguwar kwalama akan abin da ba naka ba. Da haka Allah ta'ala ya zargi duka biyun, ya ce wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi Kada waɗanda suke rowa da abin da Allah ta'ala ya ba su na falalarsa su ɗauka wato wannan alheri ne, huwa khairan lahum, su ɗauka alheri ne gare su, bal huwa sharrun lahum. Wannan abin sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, za a yi musu sakandamin abin da suka yi rowa da shi ranar alkiyama. Walila mirasu samawati wal, kuma ku gama komai naku, ka tara abin duniyar ka mutu ka bashi, Allah shi zai gaje duniyar gaba ɗaya da abin da ke cikinta, dama kayansa ne. Wallahu ma ta'maluna khabir. Ayuj'alu ma bakhilu bihi, za a sanya abin da suka yi rowa da shi ɗaukan ya zamo sakandami fi a'anaqihim, a wuyoyinsu, yu'azzabuna bihi, za a yi musu azaba da shi. Wannan shi ne abin da Imam Sa'idi ya faɗa a cikin tafsirinsa. Na Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun, wanda ya wato yuqa shuhha, aka tsare shi, aka kiyaye shi, aka kare shi daga wato kwalamar muguwar rowar da ke ransa, ya zama mun fassara dama shuhu da cewa albukhlu ma'a hirsin, wato shine hanoman nau, fa ulaika hum, wannan su ne suka rabota. Anas dan Malik Aram sai da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsari da Allahumma na'uzubika minal hammi wal hazani, ina neman ka tsare ni daga bacin rai da damuwa da bakin ciki, wal ajiz wal kasal, ka tsare ni daga gajiyawa da kasala, gajiyayye kasalalle, wal jubn wal bukhul, da kuma tsoro da rowa, wa dala iddaini, da nauyin bashi, wa galibatin rijali, da kuma rinjayen mazaje. Bukhari ya rawaito mai lamba ta 6369, lafazin nasa ne. Muslim mai lamba ta 2706. Haka ya zo hadisin Jabir wanda Muslim ya rawaito mai lamba ta 5578, ya ce iyakun wa zulma, na ja kunnen ku daina cuta, fa inna zulma zulumatun yawmin, domin cuta zalunci dufai ne ranar alkiyama. Wata qushuha, ku nisanci hanoman nau, muguwar rowa da mugun san abin hannun mutane. Fa inna shuha halaka man kana qablakum, domin rowa ta halakar da wanda suka gabace ku. Hamalahum ala an safaku dima'ahum, ta kai su ga suna zubar da jinanansu, wastahallu maharim, kuma suna halatta abin da aka haramta musu saboda sarai da san zuciya. Ali bin Abi Talib yana cewa al-bukhlu jilbabul maskanati, wato ita rowa ita ce alkyabbar kaskanci. Wanda ya yafawa kansa wato rowa, to ya jawa kansa kaskanci. Wa rubbama dakhala sakhiyu bi sakha'ihi aljannata, ice da yawa mai kyauta ko mai alheri ko mai taimakawa jama'a ko mai yi wa mutane alheri ko mai tallafawa mutane ko mai jin kan mutane ko mai tausayawa mutane ko mai bayar da gudunmawa wajen gina mutane, ya shiga aljanna da wannan abu. Cikin al'adabu shar'iyya na Ibn Muflih. Haka nan an tambayi Hassan bin Ali me rowa, sai ce huwa an yarar rajulu ma yunfiquhu talafan wa ma yumsikuhu sharafan. Aka tambaye shi me rowa, ya ce rowa kuke son fassara muku shine mutum ya dinga ganin abin da ya ajiye, abin da ya bayar asara ne, abin da ya riƙe kuma ɗaukaka ne. Ku duba da kyau. An tambaye shi me rowa, sai ya ce ka dinga ganin abin da ka wa mutane kayi asara, abin da ka aje wayo ne da tarawa. Saboda su a gurin manyan mutane, ka shuka alheri a jikin mutane ya fi ka tara dukiya ka batta. Ba an ce ka aje kuɗi ba, amma kada aƙidar aje kuɗi ko aƙidar rashin taimakon mutane ko rashin karantar da mutane. Ma'ana duk abin da Allah ya baka ka ba mutane, ba wai sai kuɗi ba. Lokaci ne mutane suke buƙata, ɗan ba su, ‘yan musu. Dama kake da alfarma da za ka yi magana a gyara, ko ka yi magana a taimaka, ko ku tallafa wa mutum, ko ka tura shi wani ofis ko wata dama ka tabbatar da kirkinsa ya je ya amfana da damarka, duk ka yi. Ko magana za ka yi a taimaka wasu ka yi, ko a ɗauki wasu aiki, ko a ba su karatu, ko a yi kaza, duk ka yi. Malama wanda yake cewa alhirsu wa shuhu asalun li kulli dhanbin, ya ce kaga kwaɗayi da rowa su ne asalin duk wani zargi, duk wani abu. Idan mutum ya zama mai kwaɗayi mai rowa, za ga mutane ba sa son kwaɗayin hudun wahala. Wa sababin li kulli lu'umin, ya ce duk wani abu na tir, to waɗannan abubuwan guda biyu suna ciki. Li anna shuhha yamna'u min ada'il huquq wa yab'athu 'ala al-qati'ati wal huquq. Yace domin ita rowa in ta shiga jikin mutum ta zame masa ɗabi'a, to tana hana shi ya kasa sauke nauyin da ke kansa. Sai kaga abin mutane ma ya ki ba su.
Ba fa naka ka ɗauka a jihunka ba, a'a, na mutane ne. An zaɓe ka ciyaman, ko an zaɓe ka gwamna ko shugaban ƙasa, ko an tura ka ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko na kaza, haƙƙinsa aka ba su, amma kana buƙulin ka ba su saboda ka zama mai ciwon rowa, ba ka son ka ga kowa da alheri. Sannan kuma yakan jawo mutum ya yanke zumunta kuma ya cuci jama'a. To menene tasirin da idan rowa ta shiga jikin mutum, wani irin barna take masa? Malamai sun kawo abubuwa guda bakwai waɗanda idan rowa ta shiga jikin mutum take masa illa. Na farko, alhirmanu min al-ajr al-murattabi ala al-infaqi fi abwab al-khair. Idan rowa ta shiga jikin mutum, tana haramta masa duk wani samun lada da aka ce wanda ya kaza zai samu lada, wanda ya kaza, wanda ya taimaka, wanda ya tallafa, wanda ya agaza, wanda ya magana, wanda ya sa baki, khairun nas man yanfa'un nas. Tun kuɗe mutum, koya masa sana'a, ka koya masa kamun kifi ya fi ka bashi kifi, ka koya masa sana'a, ka tallafa masa, ka bashi shawara, ka taimake shi, ka tallafe shi, ka sama masa aiki, ka bashi dama ya karatu, ka taimaka masa. Shi duk ladan nan duk gabaki ɗaya baya so. Ko a duniya ma ai za a yabe ka, kuma a lahira ka samu lada. To shi ya haramta a kansa duk waɗannan. Sannan sababin fi da'fil iman, wannan alama ce da sababi da ke jawo raunin imani. In mutum ya zama mugun marowaci, to za ka ga cewa imaninsa ya yi rauni saboda baya son kansa ya yi yawa, da kuma munana wa Allah zato cewa yana ga kamar abin zai ƙare in ya bayar. Sannan na uku, karahiyatun nasu lahu, mutane ba sa son marowaci. Saboda haka in ka zama mai rowa, sai ka ji mutane da an faɗa kai ƙyale shi da Allah. Ko zuwa kai, ko wani ya zo ya ce ka ba, za ce kai anya wannan fa mutum fa bai saba da kyauta ba. An riga an maka shaida cewa kai mugun marowaci ne, kai zumbuli kakan marowata ne. So da zaka zamo mabgudun makaruhun hatta min aqrabin nasu ilai. Mutane za su dinga kyamarka, suna gudunka, suna kinka, ko da kana kusa da su, saboda bala'in rowarka. Kai matan kamar kai suna cewa kai wani mijin nan namu dai Allah kawo wata rana, wata rana suke na ranar mutuwarka. Ƴaƴanka ma haka, suna kiranka mai gadi, suna kiranka tirejara, suna kiranka mai tsaron akwatu. A ƙarba ihi makusantanka ma ba sa amfanuwa da kai. Yace kai bal qad yasilu bihum al haddu ila an yad'u alai, kai za ta iya kaiwa ma da matarka da ƴaƴanka na kusa da kai suna Allah ka kawo ranar mutuwarsa, saboda sai ka mutu sannan su za su fita daga wahala. Kai ka ja musu wahala, ga dukiya ka tara tsibi tsibi, ga arziki, ga wadata kana da ita tsibi tsibi, ga damammaki kana da su, amma ka bar matanka da 'ya'yanka da na kusa da kai cikin wahala, da haka suna jiran ranar da zaka faɗi. Akwai faɗuwar da in ka faɗi su sun tashi, akwai kuma faɗuwar da in ka faɗi duk kun faɗi. To wani in ya ga baka amfanin sa, ƙara kai ma ka faɗin duk a rasa. Wa yatamannau mautahu, hatta kai suna gurin ina ma ka mutu, hatta yastati'u atana umma bima haramahum minhu min amwali, har su dinga fatan sai ka mutu za su ji daɗin dukiya. Abu na huɗu, sababun li hirmanin rizqi, kuma hakan yake jawo arziki ya ƙi burin ƙasa. Duk da rawar da kake ganin kamar tarawa kake tarawa kake yi, amma bayarwa yana buɗe ƙofar samu da addu'o'in jama'a. Sannan na biyar, alwuqu'u fil ism, kullum a cikin laifi kake, dan wani sai kama ƙarya kana da yin zaka ce babu, don kada ka bashi sai ka ce masa babu, kai rantsuwa kuma babu, kuma ƙarya kake akwai. Shine abu na biyar da ruwa take jawo mutum. Sannan hirmanul bakhil shahihi li nafsi wa li ghairihi min lazaiz ad-dunya al mubaha. Shi fa marowaci yana ga kamar wani yake wa rowa, to yana yi wa kansa ne. Dan wani sai ya kisa riga mai kyau dan kawai wani ya ce Alhaji ina wacce aka cire jiya. To kai ma ka gan shi cikin dukunanniyar riga, shi zaka sa rai. Akwai wanda aka ce ko irin motar na mai kyau ka siya mana, ce kai na mutane su dame ka. Zaka irin motar da kowa yake shiga dan ma kan wani ya ɗauka akwai kuɗi. Ba zai abincin gidansa ma ba ka iya ci ba. In ka je gidansa aka fito da abinci, kaga irin abincin da iyalansa suke ci, kai ba za ka iya ci ba. Washi to ka rasa wannan tawazu'u ne, tunda dai ai ba a tawazu wajen ci, tunda Allah ya baka. In Allah ne ya sako da kai sai ka sako, amma ya kai ka lokacin da zaka kyautata, in kai baka ci mai daɗin ka ba ƴaƴanka da iyalanka bana su su ci, tunda su ba a haramta musu ci ba. Sannan kuma na bakwai, sababun likashfi uyubil mar'i wa izhari halil khalq. Sannan abu na bakwai, sabab dalili ne na yayewar aibin mutum, wato mutane su gane shi a tsirara, ya bayyana kansa a gaban mutane tsirara.
Ta yadda kowa aka faɗe shi zai ce wannan mutumin ba mutumin arziki ba ne. A cikin Minhajul Qasidina na Ibn Qudama yana cewa ashaddu darajatil bukhul, mafi munin matakan rowa, an yabkhala insanu ala nafsihi ma alhaja, mutum ya hana kansa buƙata. Kai kanka da kake da arziki, kake da wadata, kake da mulki, kake da dama, kake da iko, kake da ofis, kake da ilimi, kai kanka baka amfana da abin da aka baka ba. Yace to wannan shine mafi munin abu. Dan wani zaka ga bawa kansa rowa, shi kan zai ci ya sha, amma kai ne ba ka ci nasa ka sha ba. Zai sa mai kyau amma ba zai baka ba. Shi yana wa kansa, rowarsa bata shafe shi ba, bata shafi iyalansa ba. Kin ka je gidansa tsaf, iyalansa tsaf, matansa tsaf, komai nasa in dai shi da 'ya'yansa ne zai ci, sauran mutane ne ba ruwansa da su. To kaga wannan ya dan rage ma akalla shi ya ci ya sha. To amma wani shi kansa yana wa kansa rowa, yana wa 'ya'yansa rowa, yana wa matansa rowa, yana wa iyayensa rowa, addininsa ma yana masa rowa. Dan ba za ka zo da abin addini yayi ba, ya dinga maka hanya hanya, addininsa ma baya amfanuwa da shi. To wannan kaga in ya mutu, ai kaga shikenan. Na ba mutuwarsa ba ta shafi kowa ba, shi kadai ta shafa. Ba wani wanda zai bakin ciki ko ya kuka ko ya ji ɓacin rai bisa mutuwarsa. Yace waya muradu wal fala yatadawa. Ibnu Qudama ya ce akwai mutumin da hali yake kai shi bai da lafiya ma, amma ba ya iya shan magani. Saboda tsabar rowa wa kansa, yana da ba shi da lafiya amma ba ya iya shan magani. Wa yashtahi shahawata fa yamna'uhu minhu bukhul. Yana sha'awar nama amma ba zai iya siya ba. Ya ga tsire ga ce yana lasan mai amma ba zai iya siyan ₦100 ya ci ba, ya ci 100 da yawa. Kai sai dan ka siya ya sa hannu. Amma yana da kuɗin talafan, saboda an masa addu'a Allahumma a'ti mumsikan talafan. Yace wa kam fa kam baina man yabkhalu ala nafsi ma alhaja. Yace da yawa akan samu mutumin da yake yi wa kansa rowa amma yana da buƙata, amma ba zai iya yi ba shi kansa daga dukiyarsa. Wa man yu'siru ala nafsi ma alhaja, da wanda kuma yake fifitawa wani, ya fifita wani a kansa yana da buƙata. Kaga bambanci. Wannan yana da buƙata ya fifita wani ya bashi, wani kuma yana da buƙata ya kasa yi wa kansa buƙata. Wancan kuma ya ba wa wani ya haƙura shi ya biya buƙatar wani. Su ne Allah ya ba wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Fal akhlaqu ataya. Da haka Ibnu Qudama ya ce halaye da kuke gani kyauta ce daga Allah. Ya da'uha Allahu azza wa jalla haisu ya sha'u. Allah yana ba wani hali mai kyau, wani kuma sai ka ga sai a hankali. Yana daga cikin surori ko na rowa al-bukhlu bil mali wal muqtanayat. Rowa da kuɗi yana ciki. Shi ke cewa haza bi daurihi yanqasimu ila bukhlil insani bi malihi wa bukhlihi bi mali ghairihi ala ghairihi wa bukhlihi ala nafsihi bi mali ghairihi wa huwa aqbahu thalasa. A cikin Faidul Qadir na Munawi yake cewa ita kanta rowa matakai matakai ne. Akwai wanda yake wa kansa rowa da dukiyarsa, shi kansa bai ci dukiyarsa ba. Akwai wanda yake yin dukiya, yake yin rowa da kuɗin waninsa akan waninsa, naka ne amma ba zai baka ba, kaka ji daɗi. Akwai wanda ya hana matansa kuɗi, to sai abokinsa ya ba shi 100,000 ya ce a ba iyali, ci kai ai lalata su za ka yi, in ka ba su 100 ni da nake ba su 2,000 sai dai ajiye musu dinga ba su kaɗan kaɗan. Wato ya hana iyalansa su ji daɗi, to yana tunanin kada ya ba da ƙofa su samu jin daɗin ta wani guri. Akwai wani babban malami a Saudiya yake ba da labarin wani mutum da aka yi mai rowa a ƙasar Riyadh, aka yi shi yankin Riyadh. Ce tun da lokacin motoci kaɗan ne, yana da gidajen haya, yana da, amma shi baya taimakon kowa, shi kansa baya ci. Gidansa ma akwai wasu kwanaki da ya ware a shekara da ake cin nama, in suka wuce shi kenan. To saboda bala'in rowarsa har an san shi da wannan, a matsayi yake. To ran nan sai tafiya ta kama shi zuwa wani gari, sai motarsa ta lalace a can garin. Saboda haka da daidai magariba ta inda aka sai ji an kira sallah a wani masallaci, ya je ya sallah. Da ya sallah sai ya ji ana sallah, jama'a tafi gidan Alhaji wani za a ci abinci. Shi ma yana cin wanda suka tafi aka ci abinci, da ya ji iska ta samu, banza ta samu. Ya fi shiga layi aka je aka ci abinci. Bayan an ci abinci sai mai gidan kuma ya zo bakin ƙofa, in za ka fita sai ɗauki kuɗi ya baka. Duk wanda zai fita sai ɗauki kuɗi ya baka. Sai ga wannan yana ta ka san kuma mai rowa in ya ga ana bawa sai ya ɗauka kai mai bayarwa baka da wayo, Ko sakare ne kai taima faɗa ka daina bayarwa. Yabkhuluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli. Shi bai bayar ba kuma yana yi wa masu bayarwa faɗa. Bai bayar ba amma yana hana wasu su bayar. Akwai wani malami, to suna hulɗa da wani mutum. Sai shi kuma wannan mutumin sai ya ga malamin nan tare da wani mutumin da shi wannan mutumin ya san mai kyauta ne. Sai kira shi yake ce masa, kai, na ganka tare da malam wani, kafa ka ɓata min shi. Ni kaga ɗan kaɗan nake bashi yake godiya, kaka je ka bashi da yawa, ni in dinga bashi kaɗan yana renawa. So da haka shi bai bawa wannan malamin nasa abu da yawa ba, kuma ya ga wani mai bayarwa da yawa suna gaisawa, shi ne yake umartarsa da kai ya ɓata masa malami ya bashi da yawa. To da ni na bashi ɗan kaɗan yana godiya, in ka ɗiba da yawa ka bashi kaga ka ɓata min shi. So da haka ya zama ya bukhal wa ya'muru nasu bil bukhl, yana rowa. So da haka akwai wanda rowarsa kenan. Akwai al-bukhl bin nafs, wani ransa ba zai iya ba da lokacinsa ya sadaukar da ransa da lokacinsa wajen taimakon addinin Allah da aikin Allah da karantawa ba. Wani gani yake yawon wa'azi, yawon karantarwa, zama a wa mutane sulhu, a ba su lokaci, yana kamar to ku wa yake biyan ku? Kija ta ce ku malam kullun karantarwa, kullun wa'azi, kullun amsa fatawa yake biyan ku? Ce Allah. Da kuke ci kuke sha? Ce daga taskar Allah muke ci muke sha. To da haka wani ba zai iya ba da lokacinsa ya ba da ransa ya aikin Allah ba, yake cewa wato wannan shi ma. Akwai kuma al-bukhlu bil jah, wani matsayi gare shi, an san shi, ya yi aiki a gurare da dama, mutane suna ganin kimarsa, suna ganin darajarsa. In ya baka takarda ko ya sa maka hannu ko ya tura ka ko ya baka compliment card ka tafi guri, za a ɗauke ka aiki. Shi sa kullum na zo nan guri nake yi ma Galadiman Kano addu'a, wanda ya shahara da irin wannan damar. Duk abin da ka kai masa kace kana buƙatar aiki ko a riƙe maka kaya ko za a cuce ka, ko kawai ka faɗi waye yake aiki a ofis ɗin, zai ba da takarda ya baka compliment card ɗinsa, ka je kowace irin matsala ce ka je za a ware ma ita. Kowa ya san wannan a garin Kano. Akwai su suna nan da yawa barjak a garuruwa da dama waɗanda Allah ya ba su daraja, ya ba su kima, kowa yana ganin su da daraja, yana ganin su da kima. Kowane ofis ka je ka ce kai su suka turo ka, ko su suka yi magana, ko suka yi magana, ko suka kira waya, ko waye a duniya in dai ya san su zai ɗauka. Kuma za su nema wani alfarma, baka san su ba san ka ba, kawai sun yarda kai mutumin kirki ne, ba za ka je kai zalunci ko kai amfani da sunan su ba daidai ba. Suna nan da yawa. To akwai wanda shi lokaci a dama ke gare shi, wani kuma ilimi gare shi. Akwai albukhul bil ilm, wani yana da ilimi amma kuma shi sa aka ce min aswai anwa'il bukhl wa qabaiha, domin ilimin kana ba da shi ba raguwa yake ba, ƙaruwa yake. So wanda ta kai rowarsa iliminsa ma ba a amfanuwa da shi, yana ga ya karantar da kuma ya cutu, ka ku ilimi. Akwai wani malami da shi yana koya ɗalibansa su kira ɗaiɗai ne, sai kuma ya shiga cikin gida ya biya yayansa su kira biyar biyar. To sai wani ya gano, sai ce, a malam ya za a zo masu ganewar a ba su kaɗan, marasa ganewa a ba su? Ya ce, a ai so nake yi su ma su ci gaba da zama malamai a bayana. Ya ce to waɗannan fa da suka suna koya, ce a aka ba su ilimi yanzu, ya ɗan abin da ka mallaka ka ba su, kuma suka tafi da abin ɗin fa. Wato yana wa wasu rowa kasu ilimi, wanda kai fatanka da gurinka a ga riƙaƙƙun malamai a duniya a ce duk almajiranka ne. Ce wane ma, kamar yadda ɗan kasuwa, alfaharin ɗan kasuwa ba wai mutum nawa ka karya ba, mutum nawa ka tasa, mutum nawa ne da ƙananan 'yan kasuwa ta hanyar ka suka zama manyan 'yan kasuwa. Shine a kasuwanci alfaharin ɗan kasuwa, mutum nawa ka gina. Alfaharin malami, malamai nawa ka haifar. Alfaharin shugaba, mutum nawa ka kafa suka samu manyan ofisoshi wanda duk yaranka ne. Mutum nawa ka ɗauki nauyi suka yi ilimi, suka yi karatu, suka zama suna alfahari da kai cewa Allah ne ya taimake su ta hanyar ka. Wannan shine abin alfahari. Ba mutum nawa ka karya ba. Kana malamin jami'a sai dai ka dinga alfaharin na kayar da ɗalibai kaza, ni kwas ɗina ba a ci. To sai me? Dan ba a ci kwas ɗinka ba, kwas ɗinka ne kaɗai za a wuce. Kana alfahari kai mai kada mutane ne, kai mai gaskiya ne, mai kada mutane ne. To wannan ba alfahari ne ka dinga alfaharin ka kada mutane ba. A'a, mutum nawa ka tasa, mutum nawa ne ba su gane ba ka ƙare musu bayani suka gane, mutum nawa ka tallafa musu suka tashi suka zama wani abu, Ba mutum nawa ka kayar ko mutum nawa ka karya ko mutum nawa ka lankwasa ko ka zubar ba. Wannan ba abin alfahari ba ne a ma'aunin musulunci da ma'aunin duniya ma baki ɗaya. Za ka magana akan rowa, akwai abubuwan da suke kawo faɗawa cikin rowa, su ma malamai sun lissafa abubuwa guda 10 abubuwan da suke kawo mutum ya faɗa rowa. A gurguje, akwai raunin imanin marowacin da kuma munana Allah zato, akwai zalunci wanda yake haifar da ba da haƙoƙi ga wasu, akwai mugun son dukiya da ƙwalamarta, akwai raunin himma da gudun duniya, akwai kuma zaton cewa rowa wani nau'i ne na wayo da wayewa da rashin ba mutane, akwai tsoron me zai faru gaba, mutum yana tsoron kai talauci ko tsiyace, akwai tsoro akan ƴaƴansa cewa kada ya ba da abu su zo su tsiyace su rasa abu, akwai rashin jin cewa marowaci baya jin cewa akwai wata ukuba da za a yi masa a lahira, akwai gafala daga samun ladaddakin da aka sanya na samun lada, akwai tsawaita guri da abin da waɗannan suna ba guda 10 taƙaice da malamai suka lissafa waɗanda suke jawo wato rowa. To me zai hana rowa? Shi ma an lissafa abubuwa guda 6. Akwai mutum ya kyautata Allah zato, ya san cewa komai na Allah ne, ka qillatul judi wa su'uz zanni bil abin ka dinga jin cewa wato kyautata Allah zato cewa komai a hannunsa yake, kuma bayarwa baya hana a tara, kamar yadda riƙewa ko baya kawo tare a tarawa in Allah bai ce su taru ba. Kamar yadda baka kuɗi ba shi yake nufin kai arziki ba. Yanda za a tara mutum 10, kowa a bashi miliyan 10, a basu shi kwana, a basu wata 10, wani sai ta ƙare, wani sai ta ƙaru, wani sai ta tsaya yadda take. Saboda kowa tunaninsa akan goman nan ya bambanta da na kowa. Wani dama nema ya iya, wani kashewa ya iya, wani rowa ya iya, wani bayarwa ya iya. Saboda haka kowa sai ya dawo inda yake. Wani zai kashe, wani zai tara, wani zai ƙara, wani zai ajiye, wani zai ɓoye, wani ma ci tunda ta samu a banza bari ya kashe ta a banza. Wani kuma zai ce a kuɗin nan mai wahala tunda na same su bari na je ne wani abu da su. Akwai yawan sadaka, akwai kuma wato neman taimakon Allah ya tsare ka daga rowa, tunda ana neman tsari daga rowan ma, tunda kaga ashe rowa babban abu ne, minal bukhuli, ka tsare ni daga rowa. Akwai takaita guri da tara abin duniya. Akwai kuma lura da halayen marowata yadda suke komawa. To wancan mutum da ban gaya muku labari ba sai ya tambayi wannan mutumin, ya ga yana facaka da kuɗi. Alhaji, ya na ga kana ta kashe kuɗi kana ci abinci? Ce eh, haka nake ni kullum gidana sai an taru an ci abinci kuma in raba mutane kuɗi. Yace to ya ka tara kuɗin? Yace yawwa, wani mai arziki ne matarsa ta ya mutu ya bar matarsa da kuɗi, shine ta aure ni, shine ta bani kuɗin da ke ta facaka, ni da ba ni na tara ba, ni da matan muke ta facaka da su. Yace yanzu na ji labari ma akwai wani mai kuɗi shi ma a wani gari, yanzu jira nake ya mutu shi ma in je aure matarsa mu yi facaka da kuɗi. Yace waye? Sai ya faɗi sunansa, ya ji shi ne. Nawa bai san shi ma bai san shi. To yana koma gida ya ce a jawo raguna a yanka, a yi kaza a yi kaza. Ya ga mata da iyali suka ga Alhaji ya buɗe ana ta facaka, suka ce wai me ya faru ne muka ga a lokaci guda halinka ya canza? Ce ku je ku ja bakin ku ku shiru. Wato ya ga ashe wani yana nan yana jiran ya faɗi ya mutu, shi ya zo ya ci dukiyar, ya aure mata ya cinye dukiyar, tunda shi ya ƙi ci, ya ƙi sha, ya ƙi alheri, ya kyautata kowa. To ga wani yana jira in ya mutu ya zo an gama takaba ya aure matar a yi facaka da kuɗin, kamar yadda wani ɗan uwansa shi ma marowacin gashi ya mutu ana facaka da kuɗin. Saboda haka wannan shine a taƙaice illar rowa da amfanin kyauta, kamar yadda muka alkawarta a farkon wannan program. Lokacin da ya rage mana kaɗan ne, saboda haka za mu buɗe layi domin mu ji ƙarin bayani ko kuma abin nan daga masu sauraron mu. Allah ba mu dacewa. Kada a manta yau a shirinmu na addini da rayuwa mun tattauna ne akan rowa da kuma kyauta, da kuma cewa halitta mutum ake akan ya zama marowaci ko kuwa halitta ɗabi'a ce. Salamu alaikum. Wannan kuma ya bugo mana yana tallan magani. Ko wata waya ce ta shigo mai magana. In ka bugo sai ka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waye daga ina?
Musa ne daga Yobe.
Musa?
Eh.
To kana lafiya?
Lafiya malam.
To kana ji abin da muke tattaunawa? Ha? Ka ji abin da muke tattaunawa?
Eh, ina ji abin da kuke tattaunawa.
Me muke tattaunawa?
Kuna tattaunawa akan gwamnati, abin da in mutum ya samu matsayi ya tsinci kansa a rayuwa.
Baka zo tun farko ba, ana magana akan rowa da kyauta. Wani yana da rowa, wani yana da kyauta. Shi ya datsi abin ne.
Assalamu alaikum. Alo? Waye? Ya tsaya yana sauraron talabishin kuma. Assalamu alaikum. Waye daga ina? Tana can tana sauraron talabishin. Ku je na sauraron talabishin, wayar da kuka bugo a ciki za mu magana da ku, ba ta talabishin ba. Akwai bambancin sautin. So mutum ya bugo waya ya riƙe wayar, a cikin wayar za a yi magana, ya daina, ya rage sautin talabishin ɗinsa ko ya matsa daga kusa da ita. In ba haka ba sautin talabishin ɗin zai dinga shiga cikin wayar mu, ko ba za mu ji me yake cewa ba, da haka sai mu kashe. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Waye daga ina?
Abubakar Alida daga Birnin Kebbi.
To Abubakar, kana lafiya?
Alhamdulillah, ya aiki, ya haƙuri.
Eh, ka saurare mu, ka ji abin da muke tattaunawa?
Eh, na saurara, akan kyauta da zuwa ake magana.
To me zaka ci, Abubakar?
To gaskiya ina kira ga jama'a su rinka tallafa wa
A kai kanka tukunna, a fara da kai, kai mai kyauta ne ko mai rowa ne?
Gaskiya malam, ina da kyauta.
Masha Allah, ta kuɗi ko ta lokaci ko ta ilimi?
Malam, ina da kyautar da makarantar mu nake duba almajirai.
Masha Allah, masha Allah. To haka ake so a ɗore da mutum ya zama mai kyauta.
Bayan haka nan kuma ina yawan kyautar haka da kuma da abokan.
Eh, kana da sana'a da kake, kana yin wata sana'a da kake koyawa wasu, shi ma ai alheri ne, kana da sana'a ka koyawa wani.
Eh, gaskiya ina yanzu harkar caji, kuma ƙoƙari na ina so in koya ma wasu wayanda su ma zan taimaka musu nan zuwa gaba.
To yayi kyau Abubakar, haka ake so. Duk damar da Allah ya baka ka yi amfani da ita ka taimakawa wani kai ma. To ya Allah albarka cin abin da ake yi.
Ya yi insha Allah.
Abubakar daga birnin Kebbi ya ce shi dai gaskiya bai da rowa, domin abin da ya samu yana taimakawa wasu, sannan kuma yanzu haka yana sana'a kuma yana koya ma wasu yara sana'ar su ma su taso a kai. Wanda mun ce ba muna nufin kyauta sai ta kuɗi ba. Duk damar da kake da ita ka jawo wani shi ma ya amfana da damar, shi ma kyauta ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Waye daga ina?
Sunana Abdul Nasir Said daga Kano.
To, to Abdul Nasir.
Malam, Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Ka ji abin da muke tattaunawa?
Na ji abin da ake tattauna, ana magana ne akan ruwa da kyauta.
Eh, to ya kake gani, kai a wani layi zaka saka kanka?
Ina da cikin layin Allah ya ba mu ba kowa.
Awwa, haka ake so Malam Abdul Nasir. Kuma ka san an ce kyauta ba dole sai kyautar kuɗi ba, wani ilimi Allah ya bashi.
Yawa.
Wani ya ƙware a ɗinki, sai ka jawo yaran unguwa ka koya musu ɗinki.
Gaskiya ne.
Wani ya ƙware a walda, sai ka jawo yara ka koya musu. Ya zama kana da yara, in mai gyaran mota ne kai, ka jawo 'ya'yan musulmi ka koya musu wannan sana'a, kaga ko baka nan mutane da yawa sun koyi sana'a ta hanyar ka.
Gaskiya ne.
Yawa, wani ma kawai ka taimake shi ka ba shawara mai kyau yadda zai amfana da shawarar ka ya gyara rayuwarsa, kaga shi ma ka masa kyauta da kalmomin da ka gaya masa masu kyau.
Gaskiya ne.
Eh, to Allah ya taimake mu Malam Abdul Nasir.
Amin summa amin. Kuma malami, kai na ga izina daga irin waɗannan abubuwan.
Eh, na kyauta da ruwan.
Akwai wanda ba son na kama suna nake a kunsa ba shi.
Eh, dawa ba a kama suna.
Burinsa Allah, shi burinsa Allah ya ba shi ya taimaki al'umma.
Eh, Allahu akbar.
Kuma a kullum za ka ga shi ci gaba yake yi.
Allahu akbar.
Har ya kai da cewa dukkan unguwar da ake ciki kowa ganin sai kamar don shi ne haske a unguwar nan gaba ɗaya.
Eh, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi to Allah Ubangiji ya ba mu ikon.
To kaga amfanin alherin kenan, cewa ka yi alheri har wani ya gani a faɗa, kuma Allah ta'ala ya gani, sannan kuma mutane suna amfana da kai, wanda shine khairun nasi man yanfa'un nas.
Gaskiya ne malam.
To Allah ya taimake mu baki ɗaya Abdul Nasir.
Amin summa amin.
Eh, to mun gode. To Malam Abdul Nasir shine na ƙarshe cikin mutanen da za mu iya ɗauka a wannan lokaci, kuma ka a manta cewa shirinmu na yau yana magana ne akan kyauta da rowa. Wato ɗabi'ar kyauta da ɗabi'ar rowa. Ya za mutum ya zama mai kyauta kuma ya zai nisanci wato ainihin rowa, wanda yana cikin halayen da suke lalata zamantakewa. Kuma shirin namu dama an ce addini da rayuwa. So duk abin da zai kawo mana cikas a zamantakewa mu ko mu'amala mu ko musulunci ya hana ko ya yaƙi da shi ko malamai suka bayyana, sawa'un na hali mai kyau ne ko wata ɗabi'a mai kyau ake so a yi, ko na hali mai kyau ake so a bari, mummuna ake so a bari, ko wani Abu ake so a gyara shine amfanin wannan shiri na program. Muna godiya ga duk ma'aikatanmu, tun daga 'yan social media mu da masu aikin Africa TV da waɗanda suke ba mu gudunmawa da masu yin addu'a da waɗanda suka tuturo mana saƙo ta kafafe daban-daban. Muna fata kuma za ci gaba da sauraron wannan program da bibiyarsa a cikin channel ɗinmu ta YouTube da sauran guraren da ake ci gaba da yaɗawa da kuma Facebook da sauransu. Wassalamu alaikum.